Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan rashin samun daidaito da fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Yanzu haka za a fafata a gaban kotu tsakanin gwamnatin da ASUU da kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka domin rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour, Mr. Peter Obi, ya ce dukkanin waɗanda suka kewaye Bola Tinubu sun san cewa ba shi da cikakkiyar lafiya da zai iya jagorantar ƙasa. Amma da yake kuɗi yana tasiri, sai san zuciya ya sa suke cewa ja gaba shine gaba. 'Yan takara, shugabannin al'umma da masu yin doka sun duƙufa wajen kira ga gwamnatoci da su buɗe komar nema wa jama'a agajin gaggawa sakamakon ambaliyar ruwa da ta janyo asarar dukiya da rayuka a yankuna daban-daban. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Da alama gumu ta yi gumu dangane da yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, wanda lamarin ya kai ga danganawa ga kotun masana'antu, inda gwamnatin tarayya take roƙon kotun da ta tilasta wa ƙungiyar ASUU ta janye yajin aikin da take yi ta koma bakin aiki. Gwamnatin ta hannun ministan kwadago da ayyukan yi ta roƙi kotun da ta tilasta wa ASUU ta janye wannan yajin aiki wanda ta shafe watanni 7 tana yin sa. Sannan kuma bayan gwamnatin, ita ma ƙungiyar nan ta Serap mai fafutukar ganin an yi mulki a buɗe ta shigo cikin lamarin, tana mai roƙon kotu da ta tilasta wa gwamnati da su ASUU ɗin su kawo ƙarshen wannan matsala ta yajin aiki, musamman ganin cewa su ma matsalar da ta kawo su iri ɗaya ce da wacce gwamnatin ta shigo da ita. Yanzu haka dai kotun ta ɗage wannan ƙara zuwa ranar Juma'a domin fara sauraron koke daga dukkanin ɓangarorin waɗanda suke son a kawo ƙarshen wannan matsala cikin gaggawa, wadda kuma wannan na zuwa ne a gabar da masu neman kujerar shugabancin ƙasar nan ke ci gaba da fayyace manufofi da ƙudurin da suke da shi na gyaran makomar Najeriya idan sun samu dama. Abin da kowanne cikin mabukata na manyan jam'iyyu zai yi idan ya samu damar ba sabon abu ba ne, illa dai ci gaba da fayyace manufar a gaɓoɓin tarurruka daban-daban, wanda a ƙarshen mako, idan ba a manta ba, an jiyo muryar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi a Belgium yana yin wasu kalamai dangane da nagartar ɗan takarar jam'iyyar APC Chief Bola Ahmed Tinubu. Peter Obi cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya ce 'yan Najeriya da wasu da suka kewaye Bola Tinubun sun sani cewa ba shi da cikakkiyar lafiya kuma ba zai iya jagorantar ƙasar nan ba, amma saboda kuɗi da san abin duniya sun kwammace a gaban idansa su riƙa ce masa jagaban shine gaba kuma shi ya fi cancanta da jan ragamar wannan ƙasa. Mr. Peter Obi ya kuma ƙara da cewa wannan shine babban ƙalubale ko matsalar Najeriya a gabar da mutane sun san gaskiya amma kuɗi ya rufe musu ido wajen kasa aiki da ita. Idan har 'yan Najeriya za su yi wa kansu adalci, ya kyautu su rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. A cewar Mr. Peter Obi. Sai dai Peter Obin ya gamu da martani daga wasu kusoshin jam'iyyar APC irin su sabon kome cikin jam'iyyar Femi Fani Kayode. A shafinsa na Twitter yana mai cewa ikirarin Obi din na cewa Tinubu ba shi da cikakkiyar lafiya yar manuniya ce ga shi kansa Peter Obin, domin shi ba lafiyar jiki kawai ke damunsa ba, ba shi da lafiyar ruhi da tunanin ƙwaƙwalwa. Fani Kayode ya ce sanin kansa ne shi Peter Obi idan za a baje ta a faifai ba shi da nagarta ko farin jinin da zai iya cin ko da kaso 10% ne na ƙuri'un 'yan Najeriya a kowace jiha. Don haka ya kyautu a matsayinsa na mai shekaru ya zama mai kyautata lafazi da taka tsantsan, saɓanin hakan kuwa zai girbi abin da ya shuka ne, kuma idan Allah ya so ba zai ci nasara ba. A cewar Femi Fani Kayode, jigon siyasa a jihar Ekiti. Ba wai tsakanin APC da Labour Party kaɗai ba irin wannan takun saƙa na siyasa ke faruwa, akwai shi tsakanin gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NNPP, da kuma gidan siyasar Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP, wanda su ma a kwanakin nan ake ta takaddama dangane da batun dacewar haɗewar su waje guda muddin dai suna maganar kishin yanki ne. To amma da alama hakan Da kamar wuya la'akari da ra'ayoyin magoya baya. Bahaushe dai a kullum yakan ce idan ka ji mutum ya ce zai baka riga, wai ka duba ta wuyansa. Wannan falsafa ta saje da buƙatar da ke akwai ga dukkanin 'yan Najeriya su duba nagartar kowanne cikin 'yan takara kafin yanke wa kansu hukuncin bashi aron ƙuri'a idan lokacin zaɓe ya zo. Sai dai gabanin hakan, magoya baya da dama suna ci gaba da fayyace manufar gwanayensu akan salon mulkin da za su yi da ya sha bamban da wanda aka gani a baya. Malam Musa Ashir Dala shine PRO na gidauniyar Atiku Alkhairiya Charity Foundation. Ya shigo da nasa tambihin akan waccar takaddama ta batun kishin yanki tsakanin waɗancan jagorori.
Na ji waɗansu mutane 'yan gaza gani suna kushe mai girma Wazirin Adamawa, har kuma wai suna yin tallan mutanen ma da ba sa kishin arewa ko jihar Kano. Musamman ka ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso, 1999 da shi aka haɗa kai da Obasanjo suka kashe airport ɗin Kano da sunan gyara. Me ya haɗa gyara da akwashi muhimman kayan airport a kai shi Lagos? A wannan kafin zuwan nasa, KLM yana zuwa jihar Kano, British Airlines yana zuwa jihar Kano, Hong Kong jirgin su yana zuwa Kano. Kai uwa uba ma akwai abin da ake cewa Kano to Jidda, wato jirgin Saudiya yana zuwa Asabar da Talata, amma daga wannan a kashe. Saboda haka mu yan Atiku Alkhairiya shi yasa muke fito da manufofin Atiku, kuma muke koyar da sana'a domin alherin ya dinga sauka. Shi Kwankwaso da ya amfani mai girma a waziri, ya faɗa al'umma irin amfanin da yawa mai girma waziri.
Wanne irin alfano shi Kwankwason yi wa waziri?
Ya amfane shi 1999 lokacin da mai girma waziri ya dinga sintiri domin ya tabbata a matsayin gwamna da kuma haɗa kan jagorori waɗanda ya kamata sallama masa. Shine ma nake so in kira ga matasan Jigawa da su zo su daba mai girma Mustapha Sule Lamido, domin matashi shi ya san kimar matashi.
Musa Ashiru Dala daga gidauniyar Atiku Alkhairiya Charity Foundation. A kwanakin nan dai, kamar yadda aka sani, an gamu da iftila'i na ambaliyar ruwa a yankuna daban-daban na Najeriya, wanda wannan ta tilastawa wasu jama'ar yin hijira sakamakon rasa matsugunansu baya ga asarar dukiya da rayuka. A ƙoƙarin jajantawa jama'ar da wannan iftila'i ya shafa, Atiku Abubakar ɗin, ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP, ya roƙi gwamnatin tarayya da ta faɗaɗa komarta wajen nemawa jama'a taimakon gaggawa ko da daga hukumomin ƙasashen ƙetare ne. Har ila yau dai cikin shugabannin al'umma akwai sarakunan gargajiya da ɗaiɗaikun masu ikon faɗa a ji da suka jajanta tare da neman agajin gaggawa daga gwamnati. A nan Kano ma, idan ba a manta ba, a makon jiya ruwan ya yi gyara a yankin dam ɗin Tiga, wanda gada ta yanke baya ga asarar dukiyoyi, kuma cikin wakilan al'umma da suka bayyana a wannan waje har da masu neman takara a jam'iyyun siyasa. Honorable Kawu Sumaila da ke takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP ya yi wa al'umma wannan bayani a wannan waje.
Abin da muke gani dai yanzu, Allah yana jarrabar mu, muna cikin jarrabawa. Ga jarrabawa ta kuncin rayuwa da al'umma suke ciki, kuma Allah ya sake saukar mana. Muna istighfari, muna tuba a gare shi, kuma muna neman ɗauki na duk wanda yake da yadda zai iya yi ba al'ummar mu gudunmuwa. Wannan wuri hanya ta ce kusan bana sati 2 ko sati 3 ban shige ban na ta Sumaila har zuwa Kaduna ko Abuja. Gaskiya ta haɗa al'ummomi da dama, kuma ga yanda yanzu aka zo aka samu kai a ciki. Ina kira ga gwamnati ta yi gaggawar zuwa domin ceto rayuka da dukoyin al'umma. Allah ya mayar da mutane abubuwan da suka rasa, waɗanda kuma suka rasa rayukansu Allah ya gafarta musu. Mai girma ɗan takararmu na shugaban ƙasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ɗan takarar gwamnanmu sun umarce mu da ni da mai takarar majalisar dokoki ta jiha na Bebeji akan mu isar da saƙon jajensu na abubuwa da suka faru. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu mafita.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Akan dai wannan batu na takarar sanatan Kano ta Kudun da kuma takaddama da take biyo baya, a biyo mu zuwa nan gaba kaɗan cikin shirin. Duka dai kan batutuwan siyasa masu alaƙa da wannan, idan mun leƙa zauren majalisar dokokin jihar Kano, mun jiyo wani rahoto da kwamitin muhalli ya gabatar dangane da waɗannan matsaloli da aka samu, inda shugaban kwamitin Honorable Dr. Musa Ali Kachako ya yi ƙarin haske ga 'yan jarida akan matakan da za a ɗauka bayan gyara wannan doka, wanda ya ce idan har ta tabbata an buga mata guduma, to za a samu sauƙin afkuwar masifu irin wannan.
Za ta taimaka wajen samar da yanayi na kawo agaji akan tsarin da ya shafi gurɓatar muhalli, misali da ya shafi gurɓatar ruwa, gurɓatar iska, gurɓatar wato ita kanta dandanin ƙasa, gurɓatar kamfaninnika, gurɓatar gidaje, irin harka da ake ta bayan gari ko ina, harka da ake yi misali ta ko gurɓatar hayaniya ma, saboda noise shi kansa zai zama shi ma abu ne wanda yake da matsala akan lafiyar al'umma. Saboda shi kansa abin da ake so kunne ya ji Idan ya wuce iya adadi to ya zama gurɓata. Duka dokar ta duba akan wannan. Dokar ta yi dube akan harkar Environmental Sanitation Day ɗin nan da ake cewar Asabar ɗin ƙarshen wata a zauna a share muhalli. Babu doka cikakkiya, yanzu an yi wannan zai tabbatar samar doka, dama policy ne kawai. Sannan kuma maganar zancen ɗiban shara da ajiye ta a wurin da ya kamata. Akwai kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce ana yi a tsarin muhalli da lafiyarsa. Idan za a yi dam, kamar yanzu yadda dam ɗin nan suka fara kwacewa, akwai environmental audit da ake na dam don a gano misali tsawon lokaci yaya nagartar dam ɗin take, ya kamata me ya kamata a masa. Amma za ga cewa da gidajenmu da kamfanin kuma da structures ɗinmu da water bodies ɗinmu, ma'ana guraben ruwa kamar dam, duka suna samun matsala ne saboda ba a ɗaukar yanayi na abin da ya shafi tsarin lafiyar muhalli akan wannan guraren.
Honorable Musa Ali Kachako kenan, wakilin karamar hukumar Takai a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Ko da a cikin kasuwar Kantin Kwari dai, idan ba a manta ba, akwai mataki da aka ce gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na bayar da umarnin rushe wasu gine-gine da suke kan magudanan ruwa. Sai dai fa kamar yadda kuka ji a ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan kasuwar na baya-bayan nan, wannan mataki mai mura ne daban, mai shan magani kuma daban. Sharfuddin Kantin Kwari ya shigo da wannan tambihi.
Duk da masifar da ta afkawa mutanenmu na Kantin Kwari, muna yaba wa gwamnati na ƙoƙarin da ta ɗauko aniyar ta magance wa 'yan kasuwa wannan matsalar da ta same su. Amma mai girma gwamna, ka kafa wani sabon kwamiti, akwai inda ya dace a je a kai ka. Mai girma gwamna, ba a kai ka ba. Duk ginin da ba a kan kwata aka yi shi ba, bai dace a taɓa shi ba. Kuma mai girma gwamna, adalci ne da aka zo aka zauna aka ba wa 'yan kasuwa dama. Duk wanda ya gini ba daidai ba, duk wanda ya ba da approval na ginin, ya dace gwamnati ta hukunta shi, domin muna goyon baya kar gobe haka ta ƙara faruwa.
Ina kake tsammanin za a kai gwamna sabanin wanda aka kai shi?
Duk duniya ta yadda cewa mun yi maganganu akan layin ta ambo, ba inda ya kosin ɗin matsalar da ta faru irin wannan layin. Kuma mai girma gwamna, ka je wajen zaka tabbatar da abin da na gaya ma.
Amma suka ce ba a kan hanyar ruwa aka yi wannan ginin.
Layin ta Hanya ce ta wucewa, kuma hanya ce ta wucewar ruwa, kuma an gina wajen. Ya dace mai girma gwamna ka yi adalci. Wannan wajen a je a duba shin da shi a matsalar ko babu. Inda aka kai gwamna daban, inda kuma mu muka fi zargi, inda muka fi tunanin ya cutar da al'umma, ya cutar da mutanen Kantin Kwari wajen ne.
Kalaman ka sai a ɗauka cewa shi gwamnan bai san a halin da kasuwar take ciki ba kenan.
To ai shi Da MD a kasuwar, ai mu da wannan MD da shi da babu, mu a wajen mu duk ɗaya ne.
Kada ka manta MD ne fa da shi a kasuwar.
Matashi Sharfuddin Kantin Kwari kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai yana waɗannan kalamai ne a gabar da muka jiyo Alhaji Sagiru Wada Sharif yana nesanta kansu da zargin wasu 'yan kasuwar cewar an yi wacce aka yi ne tsakanin kusoshin kasuwar wajen rabon filaye da kuma tsarin ware 'yan lele a wannan aiki na rusau da gwamnati ta ce a yi.
Mu ba a ba mu fili ba karo na ɗaya ko karo na biyu, ba a ba mu ba, ba a ba wani memba ɗinmu ba, ba a ba shugaban matattu fili ba, gwamnati ba ta ba mu ba, ba mu san an bayar ba, mu ma ji muke yi. Saboda haka a nemi waɗanda aka bawa, suna nan a cikin kasuwar, in ta hali za a ji. Kuma ba mu muka jagoranci rushe-rushen gini ba, saboda haka waɗanda suka jagoranci rushe-rushen ginin su ma suna nan a kasuwar, a je a neme su, a daina zuwa a nema mana wannan maganar. Zan amfani da wannan dama a goda mai girma gwamnan jihar Kano da ya kawo mana ziyara ta gani da idanu akan ambaliyar ruwa. Zan amfani da wannan dama na gode manya-manyan 'yan siyasa masu arziki, manya-manyan sarakuna, shugabannin kasuwanni duka da suka kawo mana ziyara, muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Za mu yi amfani da wannan dama mu gode MD na kasuwar Kantin Kwari, Abba Bello Muhammad, da shi muke ta tiri-tiri ganin cewa mun samo da 'yan kasuwa mafita da jin daɗi da kwanciyar hankali.
Ambasada Sagiru Wada Sharif kenan daga kasuwar Kantin Kwari. Da yake duk maganar bata wuce ta hidimtawa jama'a ba ko auna nagartar kowane ɗan siyasa kafin ɗorawa da batun sake bashi wata dama a nan gaba. Tsakanin wakilai masu cewa sun yi aikin ƙwarai da waɗanda ake cewa ba su yi komai ba, yanzu bari mu fara leƙawa ƙaramar hukumar Tarauni domin jin rawar da wakilinsu na tarayya Honorable Hafiz Kawu ya taka a fannin ayyukan alheri da ya kawo wa jama'arsa.
Ƙaramar hukumar Tarauni babu mazaɓar da ban gina aji ba. Wata mazaɓar na gina classroom mai aji shida, wata mazaɓar na gina classroom mai aji uku. Sannan babu mazaɓar da zaka je ka ga a lalace ban yi aikin titi ba. Wata mazaɓar zaka ga na je na gina asibiti, wata mazaɓar na gyara asibitin da na tarar wanda da duk babu wayannan abubuwa. Sannan akwai titi cikin Daurawa da Kundila, yanzu Allah da za mu zo mu zuba kwalta Dunlop. Sannan akwai titin Dan Tsinke da na fara, ba a taɓa taɓa wurin ba sama da shekara 30, sai da na zo na iya ƙoƙarin da zan yi na dan saka abin da Allah ya saka na samu na saka aka gyara. Amma ai mun nuna kishi, Mun nuna damuwa har shi sa muka zo muka taɓa wani abu. Farkon da na zo a taron sai da na kalli mazaɓin iya inda dai Allah ya saka hannuna ya kai iya nan na yi, wanda ina sa rai nan gaba ikonsa za mu zo kuma mu faɗaɗa mu taɓa wuraren da ba mu ba. Yanzu kamar aikin da muka fara daga tsamiyar mashaya zuwa tashar unguwa uku, wanda za su karasa aikin suka je suka gani, saboda muna jira damuna ta ja mu ɗauka daga nan in Allah ya da mu dire shi zuwa tasha. Shine alƙawarin da mu an gwada mu an ga abin da mu ina alfahari kuma ina tawassali da irin salon wakilcin da na yi da irin abubuwan alherin da na kawo a ƙaramar hukumar taron. Ni bana tunanin cewa ni ina da siriki da zai mun ko ina da baba da zai mun, Allah ne zai mun, ban da duk wannan.
Honorable Hafiz Kawu kenan, wakilin Tarauni a majalisar tarayya. Su kuwa mutanen karamar hukumar Mashi da Dutse kokawa suke yi da wakilcin da ake musu, musamman ma a batun tallafin ƙananan sana'o'i da ɗan majalisar yankin ya ce yayi, kamar yadda Honorable Galisco ke bayyana wa duniya.
To na empowerment ne. Dama shi empowerment ba kayan talakawa ba ne ake ansuwa daga federal government. Kaya ne zai je dan majalisa zai zaɓi me yake so a yi ma al'umma shi. Aiki za a mai, za a gina mai wata makaranta ne ko za a mai wasu kwalbatai, a ɗauka a bashi je aiwatar. Ya zo an bashi babura, baburan nan da aka bashi za su kai kimanin 2,500, bai guda 50 aka ba da ba. An bashi keken ɗinki, kekunan ɗinkin nan kimanin 2,000.
Ko dan ba baka ƙwaya ɗaya daga ciki ba ne yasa kake wannan magana?
Ni ba babur ba ne matsalata. Ina duba ƴan uwana ƴan mazaɓan Mashi da Dutse me ya suke ciki da damar su ga su nan.
Da suke da irin mamakon ayyuka da yake zuba musu, amma duk baka ga wannan abun ba.
Yo daidai ba da ka an so baka bayar daidai ba, kimanin injin markaɗe 5,000 ka zo baka raba 1,000 ba.
Waye ya gaya muku cewa ya karɓo waɗannan injin markaɗe?
Ya karɓo mana, abu a rubuce ki. Gwamnatin tarayya na ƙarya ne. Abin da ke cimon tuwa ƙwarya muhimmi, shi da chairman suna amfani da dajin talakawa.
Daji ba mallakin gwamnati ba ne?
Talakawa suka nemi a ba su islamiya, gwamnatin ta hana su. To don haka ne nike kira ga al'ummar Mashi da Dutse, ku tsaya ku hankalta, ku natsu, ku duba, ku ɗauko Honorable Salisu Isu Majigiri, domin shine zai cire muku kitse daga wuta.
Honorable Gali Idris Mashi, lakabin Galisco. A yayin da yake wannan suka, su kuwa mutanen karamar hukumar Nasarawa jinjina wa wakilinsu suke yi a majalisar tarayya Nasir Al-Ahmad. Ta bakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Honorable Salisu Ayo Gawuna, lallai Nasarawa tarayya laya ta yi rufi.
Mai girma zababben dan majalisar tarayya Alhaji Nasiru Alhamed ya kawo ayyukan alheri guda 40 a karamar hukumar Nasarawa. Gashi za mu kaddamar da aikin rijiya a wannan mazaɓa mai albarka, kuma mazaɓar dan majalisa, mazaɓar Giginyu, a wannan layi na layin Gwado-Gwado za a kaddamar da wannan rijiya. Sannan kuma daga nan za mu tashi mu tafi Kaura Goje mu gabatar da wani aiki da mai girma dan majalisa yi. Ina kira ga al'ummar wannan mazaɓa ta Giginyu, ku sani cewa wannan takara ta dan majalisa takarar ku ce, kuma dan majalisar ku ne, kuma daga wannan mazaɓa ya fito. Na tabbata za a samu ƙuri'a daga wannan mazaɓa mai yawan gaske. Ina kira ga 'yan wannan mazaɓa ku tsaya ku ga cewa duk abin da ya kamata an tsaya an kula da wannan aiki.
Honorable Salisu Ayo Gawuna, shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar Nasarawa. A mataki na mulkin Kano kuma, kamar yadda kuka sani, tun a makon jiya aka yi rakiya ga sabbin kwamishinonin Ganduje zuwa ma'aikatansu, kuma a ma'aikatar ilimi cikin waɗanda suka raka Honorable Yawo Abdullahi Yanshana akwai Dr. Ibrahim Ahmed Bichi.
Wannan rana ce muhimmiya, ma'aikata ta ilimi ta jihar Kano ta samu jajirtacce wanda yana da ƙwarewa a ɓangaren jagoranci, Right Honorable Ya'u Yanshana. Ina da kyakkyawan yadda cewa zai duk yadda zai yi ya ga ilimi ya ci gaba a wannan jiha. Duk wanda ya samu mukami ya zo wuri addu'a, to mu masa addu'a Allah ya riko da hannayensa, Allah ya bashi basira da hikima wajen jagorancin wannan ma'aikata ta ilimi. Muna da imani cewa zai ɗauke mu zuwa babban matsayi. Muna godiya ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya duba ya zaɓo mana jajirtacce wanda yake da ƙwarewa na harka ta gudanar da mulki. Wannan zaɓi ne na gari ga wannan ma'aikata ta ilimi da ma jiha gabaki ɗaya.
Dakta Ibrahim Ahmad Bichi kenan, shugaban ɗakin karatu na jihar Kano. Kamar yadda kuka ji tun a wasu shirye-shiryenmu na baya, waɗannan kwamishinoni aikinsu ya haɗa har da ƙara wa jam'iyyar APC karsashi da kuma tabbatar da nasarar ta idan lokacin zaɓe ya zo, wanda wannan lissafi na neman sabon magaji ga gwamna Ganduje yana cikin kusan dukkanin jam'iyyu, musamman ma dai waɗanda suka wasa wuƙarsu a gidajen hamayya. Cikin wata ziyara da gamayyar ƙungiyoyin mata suka kai wa ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP Bala Muhammad Gwagwarwa, mun jiyo Hajiya Maryam Usman Hotoro tana fayyace nagartar gwanin nasu.
Ni ina siyasa ta, in ina son mutum ina ra'ayi ina son sa, in ba na son sa ba na son sa. Ni ba a yaudara ta da kuɗi. Ni ma idan na gara ma zan iya siyan ka da kuɗin. Komai lokaci ne. Dama wannan lokacin muke jira. Irin su tsofaffin 'yan siyasa waɗanda suka san siyasa suka ɓoye suke bin mayaudara, su ba sa fitowa su nuna kansu. To yau Allah ya jawo su, su sun fara nuna kansu. Duk mutumin da yake mulki ka zo zaka ɗaga masa hannu, kai ka san mutum yana da gaskiya. Dan in kuɗi ne jagora ya samu. A'a, a zo a taimaki talaka. Gida duk ya babbarme, ana can ana ta wani gadojin 10%, 20%, 30%. Mu muna nan muna ta faman yunwa. Mu ma so muke muna cikin siyasar mu taimaki jama'a, mu fito da jama'a door to door, gida gida. Siyasar za a yi, in ba haka ba mulkin fa in ya koma can, saboda har yanzu ba akwai yunwa. Idan sun fito da kuɗi din yan Kano ne, ba mu mu ci mu je mai doki. Jagora gaskiya da gaskiya.
Hajiya Maryam Usman Hotoro kenan daga gamayyar ƙungiyoyin mata masoya takarar Bala Muhammadu Gwagwarwa a jam'iyyar SDP. Cikin mutanen NNPP da suka sauya shiƙa zuwa APC kuwa akwai Injiniya Hussein Aliyu, wanda ya leƙo yana mamakin yadda 'yan Kwankwasiyya ke yin watsi da hadimansu na gaskiya.
Kullun kiraye-kirayen da muke akan iyalan marigayi Alhaji Abdulhamid Bako Kofar Na'isa, akan a ja mutanen nan a jika aka ki. Yanzu idan ka ɗauko Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa da shi da Nafi'u, su kaɗai ne jigajigai a cikin gidan nan da za su iya ba wa Kwankwasiya gudunmuwa. Mun yi mun yi a ja su sun ki. Yanzu gashi nan mai girma Nasiru Isuhu Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ya kira mutanen nan a jika, ya girmama su, ya nuna musu cewar yana sane da labarin da ake bayarwa bisa hidimtawa da al'umma da suke yi. Yanzu gashi ya zo ya karɓe su. Yanzu irin wannan abun haka za a zuba ido a cikin Kwankwasiya ta dinga faruwa?
Wanne irin ja a jiki suke buƙata a yi musu?
Ba gashi ba mu jiya mun ga yadda aka ja su, an karrama su, duk irin abin da suke na hidimtawa al'umma an zo an fayyace shi a komai an faɗa, wanda kamata ya a ce ma wannan yaban daga bakin ɓangaren Kwankwasiya yake.
Dama suna yi ne saboda a yabe su.
Alhaji, ga zahiri ko ma mai mutum yake ai so ake ka ƙarfafa masa gwiwa. Yau idan suna yi abin nan yau da gobe ba a nuna musu irin abin da suke yi, yau sai za su samu karsashin yadda za su fito su dinga abin nan idan ba yaba musu ake ba. Kyautata mana suke, shi yasa duk inda suka sa kafa suka ce sun tafi, mu ma muna tare da su.
Injiniya Hussaini Aliyu kenan, sabon ɗan jam'iyyar APC. Duka dai daga jam'iyyar ta APC, mun ji Habibu Indabawa mai yangu-yangu yana jinjinawa ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura saboda ƙoƙarin da ya ce yana yi wajen jibantar rayuwar al'umma.
Example a zahirance shine idan ka ɗauko Hajiya Rabu Shehu Sharɗa, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Wannan bawan Allah bai taɓa alaƙa siyasa da ita ba. Yau ka duba ga gudunmuwar da ya ba ta, ya ɗau nauyin rashin lafiyarta har ta koma ga mahalaccinta. To wannan kadai dole mu sojojin baka kabudin mu mu fatan alkhairi, kuma mu yaba masa, kuma mu mar addu'a Allah ya bashi abin da yake nema. Kuma da kakakinsa mai magana da yawunsa Honorable Dahir Mai Hudadu, dole ka jinjina masa, domin shi ya kai manzancen nan kuma ya ɗauka ya goya a baya sai da ya kai inda Allah ya ce tsaya a nan. Abin da za mu ci da shi godiya.
Kana so ka ce waɗanda abubuwan ya shafa kama da gwamnatin ku duk gaza suka sai wani ne a gefe?
Daman waɗanda ce ma bauta automatically ma ba su yi ta ita ba, amma waɗanda suke ƙauna al'umma suka yadda Allah ne mai yi, masu jinkan talaka irin su shi Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, da kuma irin su kuma shirin yaɗa labarai kuma Muhammad Garba, da kuma irin su Alhaji Murtala Sulangaro dan takarar mu na deputy gwamna yanzu sun taimake ta, kuma Allah ya saka masa da.
Matashi Habibu Indabawa, tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun ɗauki kalaman jigon siyasa Alhaji Bashir Hayatu Jantile, wanda ya leƙo akan wata sabuwar ƙura ta siyasa da ta fara turnuƙewa tsakanin gidan siyasar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya na Kano ta Kudu da kuma magoya bayan gidan siyasar Honorable Kawu Sumaila, inda Jantile ya ce ya dai kyautu a lura kada girma ya faɗi.
Wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne marasa daɗi. Sanata Kabiru Gaya a matsayinsa na babban shugaba shi ifara, domin sai da yaran suka shiga rediyo sau uku ko sau huɗu suna taɓa mutuntakar Honorable Kawu Sumaila, sannan shi Kawu yaran suka shigo sau ɗaya. Kiran da zan yi da His Excellency Sanata Kabiru Gaya, ka duba shekarunka da matsayin da kake kai yanzu, kana da ƴaƴa, kana da jikoki, kana da kuma surukai, ka daina biya ta ƴan jagaliya waɗanda kawai suna ganin ta nan za su iya samun wani abu a gurinka. Abun nan da yake faruwa ina rage maka mutunci, wanda kai shugaba ne, ya kamata a ce ka kauce duk wannan abubuwan da suke faruwa, ka tsaya ka nema a gurin Allah. Yau shekara 30 baya ka yi gwamna, ka yi sarauta sau ɗaya, ka yi sau biyu, ka yi sau uku, ka yi sau huɗu, duk abin da kake so ka samu ka yi, amma yaranka su zo suna keta Mutuncin wasu mutane. Wannan ba darajar ka bace, domin ya kamata a ce ka ja girman ka domin ka sai martabar ƴaƴanka da siranka da ƴan uwanka da kuma martabar ka ta shugaba da ta zama cewa duk mutumin da yake Kano ya zauna a bayan ka. Ina ma nasiha ka daina yin wannan abu. Kai ko mai girma Kawu Sumaila, ina ma nasiha kai ma ka tsaye da yaranka. Jama'a suna girmama ka, an riga an san kai mutum ne mai aƙida na girmama wanda yake gaba da kai, kuma kai ne ƙarami za iya ja ma kunne ka ji ni abokinka ne. Wannan abu da yake faruwa duk jama'a su yi maka shaida, ba kai ka fara ba. Ina kira haɗa ka da girman Allah, kai ma ka dakata, domin duk abin da kake so a duniya Allah ya maka. Sau da haka abu da kake nema na takara kai ma Allah ne yake nema. Kar ka biye ta waɗanda suke zuwa suke yin wannan abubuwa, domin kai ne gobe ake kallon ka kuma gobe take da kai. Sau da haka ina kira a gare ka ka girmi girman Allah, kai ba dan jagaliya ba ne. Da wannan ya kamata ku kalli kanku.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.